So su murkushe musulunci sun makaro. Jama'a mi murna rangalala yaƙin lissafi, ran da arnan Maka suka so su murkushe musulunci sun makaro. Wahidul Kaharu, dukan yabo da kai zan fara, kai ka bani basira ne bai cikin ka babu dabara. Rabbana na gode kai ya daɗi gare ni tabara, yau ma na niyya bai cika dan shirya. Kamacin yaƙin da aka so a murkushe musulunci rangwalalo. Rabu ƙara salati gun Mustapha fitacce Nura, sadakan ahalinsa da ‘ya'yansa masu kyawun sura. Da kusa da waliye kan zangwani suke allura, Rabbana ka sako mu, sada malamanmu. Su suka yi jihadi har suka ba mu tarihin yaƙin gwalalo. Jama'a mi murna ran gwalalo yaƙin lissafi, ran da arnan Maka suka so su murkushe musulunci sun makaro. Yan uwa kuda ku jira, yanzu zana fara bayani kan batun yaƙin da aka so baje dukan wani tsani. Kafaran Maka su ne farko a shirya mugun fanni, zamba suka shirya duka sun tauniya. Za su je su Madina a domin su yaki manzon Allah sun makaro. Eh, jama'a ta Abu Safiyan sun fito da kayan yaƙi, su 4,000 ne sojojin da za su je a yaƙin. Usman bin Talha shi ne ya ɗauki tutar yaƙin, ga su da Madina da dole du suka zauna. Dan ba wata hanya da za su bi ta dan haure ramin gwalalo. Jama'a mi murna ran gwalalo yaƙin lissafi, ran da arnan Maka suka so su murkushe musulunci sun makaro. Jama'a kusa ne tun kafin su zo aka haƙa ramin, ta arewa da Madina hanyar shiga aka haƙa ramin. Ta gabas da kudu har yamma dutsuna suka yi mata rawun. Ba sauran hanya dan Abu Safiyan ya duba. Ga tika yunwa ranar garin ya gama ɓaci sun makaro. Da aka yi yaƙin nan ɗaya abin mamaki, dan su Jabir sun yi karo da dutse na ban mamaki. Sun gaya wa ma'aiki duka yin wata ban mamaki. Ɗaha ya cika aiki ya baje duka dutsen. A bugu uku ya ga kafara uku ta bushara rangwalalo. Jama'a mi murna rangwalalo yaƙin lissafi, ran da arnan Maka suka so su murkushe musulunci sun makaro. Kafarar farko bushara akai da samun Faris. Kabara ta biyu ya mance idan ka ɗauke Faris. Kabara ta uku bushira ce take biye wasu Faris. Ƙarfin fasa dutsen ba mu'ujiza a cikinsa. Duka ƙarfin annabi ne, maza ku je ku binciki tarihin gwalalo. Yan uwa ku ji mu'urzar ɗaran da aka yi yaƙin, ranar ga yunwa ga firgici ake yin yaƙin. Na jima asahabu da daman su sun yi goyon dutse. Ranar nan Jabir sai ya je shi gidan shi, sai ya ɗora abinci domin dafa wa annabi dan yunwar gwalalo. Jama'a mi murna ran gwalalo yaƙin lissafi, ran da arnan Maka suka so su murkushe musulunci sun makaro. Jama'a kusa ne abincin mutum guda aka ɗora, sai Jabir ya zago tuni ya yi waɗa bushara. Sai annabi ya ce ka ce kar a sauke, ya yi ishara. Sai ya ebi jama'a suka je su a sa'a. Albarkar annabi kowan siya ya yi haniyar rangwalalo. Eh, daga nan suka shiga gari don kashe dukan marasa. Sai su Ikrimatu da Amru suka zama ba su da sa'a. Dan sun yi dabara sun ƙetare sun shiga Madina. Suka gamu da zaki Aliyu zakin Rabu. Shi da Amru suka yi gumurzu a take kashe arne rangwalalo. Jama'a mi murna rangwalalo yaƙin lissafi, ran da arnan Maka suka so su murkushe musulunci sun makaro. Ganin abin da ya faru ya sa take suka nemi su tsere. Naufal ya tsere babu rata ya faɗa rami. Jarumai suka bi shi a take suka kashe shi a ramin. Ikiram ya tsere ya zubar da kayan yaƙin. Ba mashin ba takobin ya yi karo da ɗakin Allah rangwalalo.
Da Banu Quraiza sun yi mugun sharri, su 6,000 ne, ogan nasu Yayyabin Akadam ne. Sun shigo sun dare ga kafure suka tare. Kun ga sun cika 10,000 yan tayin da wanda aka yi wata yin gwalolo. Jama'a mi murna ran gwalolo yaƙin lissafi, ran da arnan Makka suka so su murkushe musulunci sun makaro. Ana cikin haka nan ma yan Banu Quraiza suka yi sharri, suka warware alkawarin da suka yi wa Almukutari. Shugaban suka amne ɗan Sa'adi ya fi kowa sharri. Lamari ya tushe, fargaba ta karu, ku gane. Ranan nan sun yi shiri don su da manzan Allah sun makaro. Jama'a ku sani su ‘yan Banu Quraiza su na gari ne, an yi alkawari ne da su da ɗan haba wani sharri. Rana tsaka suka ware dan su kau da Almukutari. Ɗa ya yi wakilci dan a kare dangi, sai ya tura musulun matashi da ‘yan uwa sun kai su 200. Jama'a mi murna rangalala yaƙin lissafi, ran da arnan Maka suka so su murkushe musulunci sun makaro. Daga can ɗaya ɓarin nan Zaidi ne aka sa gadin, shi da dakarunsa mutum 300 suke yin gadin. Masu leƙawa don jin sirrikan abokan yaƙin, Sa'ad bin Ma'azi, Sa'ad bin Ubaida. Sauran daga mutan Madina aka tura wa Ƙuraida a rangwalalo. Ƙarshen yaƙin nan an tashi ne ba a yi ba yaƙin, dan Huzaifa ya musulunta ya wuce gurin mai haƙu. Kake yi bayani ba wanda ya sane shi da haƙu. Tasilarsa ku gane aka yi ƙarshen yaƙin. Zan zo da bayanin sai a tafiyin ta za mu ji mai ya fice gwalalo. Jama'a mi murna ran gwalalo yaƙin lissafi, ran da arnan Maka suka so su murkushe musulunci sun makaro. Kafin na takaita gaisuwar ga dole sai na sanda. Dan gaida su Malam Sani masu ƙarfin hadda. Har da Malam Yakubu mai maulidin gwani Mahmuda. Malam Maniru har da Malam Abba. Hasu Ibrahimu da na ringin sun yi murna da nasarar gwalalo. Sai wanda ya ɗau nauyin dukan yaban da na rera, malamin mahabibin wanda baya nuna gadara. Uban Umaira da Hamza ubagunmu duka ‘yan tahfizu, gaisuwa a gare ku duka ‘yan ahbabu. Har da Shek mai tuta ɗan umma masu tsara kasida tun farko. Jama'a mi murna rangalala yaƙin lissafi, ran da arnan Maka suka so su murkushe musulunci sun makaro. Alhamdulillahi nan nan tsaya a wagga kasida, wanda ke neman ya ji waye ya rera wagga kasida. Ɗalibin nan ne mukutar wanda bai da ƙarfin hadda, masu sama hanya Malam ya ukamanda. Malam Isiyaku da Malam Kabiru su masu shirin gwalalo. Jama'a mi murna rangalala yaƙin lissafi, ran da arnan Maka suka so su murkushe musulunci sun makaro. Jama'a mi murna rangalala yaƙin lissafi, ran da arnan Maka suka so su murkushe musulunci sun makaro.